على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin albarka na Lahadi, daren Litinin, 29 da watan Zulqa'ada, hijirar shugaban halitta annabin Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 44, wanda ya dace da 18, haka ne, da watan 6 2023 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da karatun littafin Matn al-Izziya na Abul Hasan Ash-Shazili alaihi rahmatullahi ta'ala al-Maliki a wannan masallacin mai tarin albarka na An-Nur da yake wannan unguwa ta maboyar Amare a wannan gari namu mai albarka na Tawa. Karatun da muke gabatarwa a majalisin mu na fiqh, wannan shine majalisi na darasi na bakwai a cikin wannan littafi. Muna roƙowa Allah subhanahu wataala ya datar da mu da abin da muke karantawa. Allah subhanahu wataala ya sanya mu wanye da wannan duniyar lafiya. A satin da ya gabata mun kwana a cikin babin ababen da ke warware arwalla, haka ne jama'a? Muna karatu akan abubuwan da suke walwala arwalla. Malam ya zano mana ridda, sannan kuma malam ya zano mana abin da ya shafi shakka, sannan kuma malam ya zano mana abin da ya shafi watan yin hadasi da ma abin da ya shafi watan shafar mace. To za mu dora ga akan zancen malam da yake cewa ya ce wala bin i'adi min ghairi ladhatin wala bil ladhati bin nadri min ghairi madhi wala bit tafakkuri ma al ladhati fi qalbihi min ghairi in'as. Malam yana zano mana hukuncin mutun ya shafi al'aurarsa bayan yayi arwalla. Shine malam yake cewa idan mutun ya shafi duburarsa na farin, namiji ko mace, idan yayi arwalla, dan ka shafi duburarka arwalla bata walwale ba. Akwai shamaki tsakaninka da duburar ko babu, baya warware arwalla. Sannan malai ce idan mutun ya tabi mare marinsa guda biyu, to wannan kuma baya cikin abun da ke kare arwalla. Sannan malai ce wala bin i'az min ghairi ladha, miƙewar gaba, gaban namiji ya miƙe ba tare jin daɗi ba, ko kuma da jin daɗi ta hanyar kallo amma mazi bai fito ba, to shi ba baya kare arwalla, ko kuma mutum ya tunani da jin daɗi a cikin zuciyarsa, haka ne? Sai malace far'ani, wasu rassa guda biyu. Wani sabon karatu maran zai dora mana da ya kamata kowannen mu ya lura akai. Yace alqarqaratu shadidatu tujibul wudu'u, kukan ciki, ƙarar ciki mai tsanani tana walwala alwarra. Menene ƙarar ciki? Na'am, menene ma'anar ƙarar ciki? Mirdawar hanji, masha Allah, hanjin mutun su mirda. Mirdawar hanji suna zawa ne ta hanya guda biyu. Hanyar farin ko ta rashin lafiya na zahi, haka ne? Zafi yana sanya cikin mutun ya ta ƙara ko kuma kasance yana jin bayan gari. Mun bayyana? To idan mirdawar cikin ya kasance ta hanyar rashin lafiya ne na zafi, to wannan baya taɓa wallan mutum. Amma idan murdawar cikin saboda kana jin kashi ne sai ka matse kanka har zaka inda cikin yake murda maka, to wannan mala ya ce tujibul wudu, yana sanya mutum ya sake arwallarsa. Mun bai ji karatu? Masha Allah. Athani, mala ya ce abu na biyu, qala yake ce mala ya ce fil kitabi, a cikin littafi, in salla wa huwa yudafi'u alhadatha a'ada abadan. Idan mutun yana sallah to sai bawali ko kuma kashi yake son ya fito masa, sai yake tunkuɗe wannan abun, yake matse sa, Yake matsa wannan kashin ko bawalin, yake yin yadda za a yi kad wannan kashin ko bawalin ya fito. To malai ya ce wannan abun ko da ka yi da sallah a haka, sai ka saki sallarka. Ma'ana dai arwallaka tami ta kai. Kun kwanci karatu? Idan mutun ya zo yana cikin sallah, sai ya ji cikin shi yana jin kashi ko yana jin bawali, kuma abun ya matse sa, mi zai? Sai ya sallame sallar, ya je ya biya wannan buƙatar, ya sake arwala, ya zo ci gaba da sallarsa. Amma idan ya jira, ya ce bari a yi da sallar sannan ya je, to mala ce wannan jiran da kai baya maka amfani, sai ka sake sallar ka. Saboda annabin Allah ya hana mutun yayi sallah yana kashi, yana damuwarsa, ko kuma bawali. Kashi ko bawali na damuwar mutum, ba zai sallah ba. Mun bace wannan karatun ko? Masha Allah. Wa qala al-ashyaf, shehunne suna cewa, malamai suna fada, in mana'ahu zalika, suka ce wannan fa idan har ya hana sa min tamamil fara'idi, ya cika kasa yin farilla. Domin daga cikin sharuɗan yin sallah akwai at-tuma'anina, natsuwa. Haka ne? At-tuma'aninatu shartun min shuruti sihhati as-salah. Natsuwa sharadi daga cikin sharuɗan ingantar sallah. Duk wanda yayi sallah ba natsuwa a cikin sallar sa ba ta yi ba. Wannan dukkanin malamai sun tafi akan wannan. Idan mutun yayi sallah ba natsuwa a tattare da shi, to sallar ba ta yi ba. To akwai natsuwa tare da wanda ya zo yana kama gabansa saboda bawali? Akwai natsuwa? Babu natsuwa. Akwai natsuwa da wanda cikin sai yake mirda masa saboda kashi? Ba natsuwa. Kaga a nan malai yake cewa idan har suka hana su cika farillai irin karatun Fatiha da kyawu ko ruku'i ko sujuda, to wannan a'ada abadan, malai ce zai sake sallar ne har abada. Ko yau shiga tuna karatun zaka sake sallar ne. Wa in mana'ahu min tamami sunani a'ada fil waqti. Idan kuma wannan kashin ko bawalin ya hana ka cika sunna ne, irin kamar karatun sura da duk abun da suke sunnoni ne a cikin sallah, to wannan sai ka sake sallar in akwai lokaci. Amma waccan fa, ko da lokacin ya fita, in dai baka cika farilla ba saboda kashi ko bawali, to zaka rama wannan sallar. Amma in sunna ce ta hana ka yi, to malai ce abin da zaka yi shine in akwai sauran lokaci, lokacin sallah bai fita ba, sai kai wannan sallar. Amma idan ya fita, to sai ka kiyaye gaba. Mun mace karatu? Masha Allah. Sai malai ke cewa wa in mana'ahu min tamamil fada'ili, amma in kashin da bawalin sun hana sa natsuwa ne wajen bayar da abin da yake sun mustahabbai cikin sallah, fala i'adata alaihi, babu ranko akan sa, ba sai ya ramka ba. Idan mustahabbi ne, abani mustahabbi guda cikin mustahabban sallah, mustahabbai. Na'am, abin da yake mustahabbi ai mun karanta ko cikin Ashmawi da Akhdari, mun karanta mustahabban sallah. Cewa amin, duk da mun ce wasu a gon wasu malamai wajibi ne kace amin cikin sallah. Na'am. Tsayuwa tsake ta karatu, masha Allah. Yin karatu gajere mustahabbi ne a cikin sallar magariba da sallar la'asar. Haka ne? To yin wannan idan kashin ya hana ka yin badan mustahabbi, to malace babu ramku akan dawon abun ba wajibi ba ne kuma ba sunna bace muakkada, mustahabbi ne, an so ai. Ko fahimta? Sai malace athais, abu na cikin ababen da ke warware arwalla, zawalul aqal, gushewar hankali. Duk wanda yayi arwalla sai ya samu gushewar hankali na wasu ɗan mintoci, to wannan arwallar ta walwale, saboda bai san abin da ya aikata ba lokacin da hankali sai gushi. Ko kun bai karatu? Idan mutun yayi arwalla sai hankalinsa ya gushe, to baya iya sanin abin da ya faru lokacin da hankalin ya gushe. Domin mutum yana gane ababe ne in akwai hankali ta tare da shi. Haka ne? To tunda hankalin ya gushe masa, wannan arwallar sai ya saki, yayi hadasi ko bai yi ba, tunda bai san abin da ya faru ba, to ba za a yi hukunci ba a kai. Mun bai karatun? Mallace to shi gushewar hankali ta hanyoyi kamar haka: bil ighma'i, ta hanyar suma, mutun ya suma, ai mun san suma ko? Awul junun, ko kuma hauka, aw As-sukri ko kuma maye, mutun ya maye, yayi maye. Idan mutun hankalinsa ya gushe ta hanya guda uku, hanyar farin ko mutun ya zamanto ya suma, kayi arwalla sai wani abu ya tsoratar da kai haka fa ka suma, wannan arwalla sai ka saki, saboda baka san abin da ya faru lokacin da ka suma ba. Haka ne? Abu na biyu shine hauka. Idan mutum yana da rashin lafiya na tabuwar hankali, yana hayo masa wani lokaci zuwa wani lokaci, to yayi arwalla zai je masallaci, sai wannan rashin lafiyar ya zo masa, to wannan arwallar da yayi ta walwale. Idan hankalinsa ya dawo normal, to sai ya sauya arwalla. Haka idan mutum yayi maye, shi kuma maye ana yin shi ne ta hanya guda, hanya nawa? Ana yin maye ne ta hanya guda nawa? Na'am, akwai mayen da yake halal, akwai wanda kuma ba na halal ba ne. Maye kashi biyu, akwai wanda yake halali, akwai kuma wanda yake haramu ne ko? Yanzu misalin magagin kwana ai bai da bambanci da maye ko? Sannan kuma akwai cikin abin da mutum zai sha na magani, yanzu cikin magunukan da za a rubuta mutum wani magani a likitance wanda zai dan sa mutum ya dan dume wani lokaci. Haka ne? Da kaga wannan abu ne wanda ke halali, magani ne ta kama. To kuma akwai maye ta hanyar shan abun da yake haramun, irin mutum ya sha giya, ko ya sha, na'am, ko ya sha ƙwaya, ko ya sha zace solution, ko kuma wiwi ko duka wannan yana ko ya sha dan ja. Akwai masu shaka isansu ko akwai masu shaka ko su gudayi. Allah ya sauke. Kayan shaye-shaye suna da yawa ƙasar nan ko? Kayan shaye-shaye kuma abun ban haushi, galiban masu ta'ammuli da wa'annan matasa ne. Haka ne? Wa'anda ya kamata a same su riƙe da alqur'ani suna ta hadda, a same su a sahun gaba a masallacin ne, sun dawo ɗan ƙwaya a cikin al'umma. Ya Allah ka shirya da al'umma baki ɗaya, Allah ka shirye mu, ka shirye da al'umma mu. Wannan dole sai an tayo mutane wa'azi akan hadarin shaye-shaye. Wallahi akwai tausayi kaga yaro dan shekara bai wuce 12 ba, amma yana shan wata ƙwaye da ta wuce hankali. Shi yasa ya galiban yanzu yaran yanzu ba cika matsa musu ba, saboda ƴan ƙwaya ne. Mace a gida yaron ta ya ce cikin argila, an sanya an dan barbare su ƴan ƙwaya ya sha, sai zai zare ma uwar idanu a cikin gida. Ba haka ba ne? Har yayi kamar zai duke ta. Wannan musiba ce, haramun ne, haramun ne. Kuma duk wanda ke sayarwa da mai sha da wanda yake da kuta, dukkanin su Allah ya tsine musu albarka. Duk kayan da yake sa maye, to annabin Allah yake cewa wannan giya ne, sannan kuma ita giya haramun ce, kuma Allah ya tsine mai shanta da mai sayarwa da mai dakonta da wanda ya ba da shago haya da wanda ma ya taimaka wajen sayanta. Da masu hau mai wanke butal, mai sargarkin mutane, shi ma wallahi ko baya sha tsidanne ne. Allah ya kare mu, Allah ya sauwaye. To mala ya ce awu sukur ko kuma maye, kana sukur bi haramin, mayen ya samu ne ta hanyar shan abun da yake haramun, au halalin, ko kuma ta hanyar abun da yake halal. Akwai abun da halal ne amma kuma yana sami, yana sa maye. Au bi naumin, ko kuma mutun yayi barci, ta hanyar barci sai mutun ya ta ka sai akwai dan yawun wannan da yaunin barci, sabbatu ta shi ta sabbatu haka da makamantan wannan. Malace to ko kuma mutun ya hankalinsa ya gushe ta hanyar kwana. Idan mutun yayi kwana akwai hankali tare da shi? Na'am, idan mutun yana kwana akwai hankali tare da shi? Ba hankali tare da mutum. Shi ya sanya a shari'ar musulunci idan ka kwanta a barci, to an doke alkalami, ba a rubuta maka lada, ba a rubuta maka zunubi. Ko kun fahimta? Idan mutum yana kwana sai mafalkin gashi nan cikin harami sun ana ta labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Sai ya balga sai ga kansa zaman matala, babu lada a kansa, saboda mabalki ya nemo da kallon haka ne. Idan kai mafalkin ga kanan ka gina masallaci da makaranta, ka doki wani marayu duka cikin mafarki, ba lada.
Sai dai in kai azumi kudurta a zuci da mun tun can abun yana a ranka, sai Allah ya baka ladar niyya ko baka aikata ba. Haka idan mutun yayi mafalkin yana sata, Allah ya kare mu, ko yana zina, bai da zunubi, ba za a rubuta mai ba. Da haka idan mutun yana kwanta barci, hankalin yana gushewa, shi yasa shari'a ba ta aiki. Shi wanda yake yawan mahaukaci, shari'ar musulunci ba ta aiki a kansa. Ko kun bace karatu? Masha Allah. To barci in saqula wa tala, in barcin yayi nauni, wa tala kuma ya tsawaita, kun sa akwai yauni mai tsawo kuma akwai gajeren nauyi barci, akwai nauyi mai barci mai yauni kuma akwai sakasakon barci. Akwai barcin da kana gane abin da ke faruwa, kuma wani ma baka jima ba amma baka gane komi, kamar wanda ya ini daji da kwasa yana shuka. Asa in aka zo aka kwanta, musamman ma ranar farko ko sai an ji jiki a gane. To irin wannan kaga in dan kwanta lum sai ya tayi ba bisa wanda ke faruwa ba. Allah ya datar da mu. To malaka cewa bi khilafin nawm, da sabanin barci, bi khilaf au qasr, ko kuma barcin ya takaita, bai zaman to dogo ba, shi ba gajere ba, shi ba dogo ba, shi tsaka tsakiya ya takaita. Bi khilafin nawmil khafifi, malace sabanin nau barci sako-sako, lejen barci wanda bai da gewa, bai da girma. Wancan barcin mai yauni yana kare arwallah, amma wannan barcin khafif baya kare arwallah. Fa innahu la yanqud, malace an-nawmul khafif baya kare arwallah walau tala, koda ko mutun ya jima shi na yin shi. To kamar menene barci al-khafif? Sai malace wa huwa alladhi yash'uru sahibuhu biman yadhhabu wa man ya'ti. Abinda ake cewa barci sakwa-sakwa shine wanda barcin da mutum zai yana jin abin da ke kai da kawowa, wani ne ya huce, wani ne ya dawo, wani ya ɗauki kaza, wani na hira da kaza. Kusa akwai wanda yana barci ko, amma duk firar da kuke yi in ya tashi zai iya baku ita. Kaga wannan barcin nashi khafif ne, bai yauni ba. To irin wannan barcin idan kana da arwalla to baya kare maka arwalla. Idanun ka rumte kai lum, amma kuma duk abin da ake faru, duk abin da ke faruwa kana ji. Kai kwanan muzuru kenan ko? Akwai zan kwanan muzuru? Kai kwanan muzuru kenan. Eh, wato idan yana rihe amma zuciya tana buɗe, domin idan mutum yayi kwana ma zuciyar kwana take yi. Idan mutum yayi barci, zuciyarsa ita kanta tana kwana ta huta. Banda annabawan Allah, su zuciyarsu ba sa kwana. Shi yasa ya duk abin da annabi zai yi mafalki akai, wannan wahayi ne daga Allah subhanahu wataala. Amma ni da kai idan kai mafalki to dai guda uku ne. Mafalki bai hita daga cikin abu guda uku. Ko ya kasance mafalki ne ilhama ce, akwai mafalkin da ilhama ce, tambihi ne daga Allah subhanahu wataala na cewa kaza da kaza zai faru. Akwai wanda in za shi a wani abu zai faru da shi, Allah yana nuna masa. Haka ne? Yanzu misali irin sarkin Misira da ya mafarkin shanu guda bakwai ramammu da shanu guda bakwai kosassu da shanu guda bakwai suna cin junansu. Me ya faru? Kaga wannan mafarkin ilhama ce da cewa a nan gaba akwai wani abu da zai faru. Akwai wannan mafarkin. Akwai wanda in alkhairi zai same sa, wallahi za a nuna mai mafarki zai gani. Yanzu fa misalin ba an yi da examen kin BPC ba, to wannan kawai Allah ya nuna masa ya samu, kuma ya samu an kare. Kuma an nuna masa ya samu kuma ya samu. Mafalki na biyu shine abin da yake ran mutum. So tari abin da yake cikin zuciyarka kana ganin shi a mafalki. Idan mutum dan siyasa ne, to in ya kwanta kwana ba abin da yake gani sai hayaniyar kamfai. Sai ga su nan muke yi, wasu wani majority, su wani opposant, shi da yake gani. Saboda abin da kullun da shi ake kwana, da shi ake tashi. Ko kun fahimta? Na'am. In ko mutum ya zama to dan soyayya ne ko, to in ya kwanta barci ba abin da ke gani sai masoyiyarsa. Haka ne? Ko ita ce yake gani. Idan ko manomi ne, ko sai ta ganin kawai gashi nan ana ta noma, abun yana cikin ruwan shigo, ba ga ba ne.
Idan dan yanzu misali akwai wanda shi ba gobe za a fara baka ba, to yayi mafalki an shiga class, shi har yayi mafalki gashi an fara ana rubuta zaraba, an fara jarabawa. Akwai yaran da yawa sun fara mafalki saboda abun yana cikin ransu. Jama'a ba haka ba ne? Akwai dan kaso da shi ya kwanta kawai kullum yake gani kawai gashi aka ciniki. Iliyas suna ta zawwa na go aka su ba da su kuma da su kuma sa ta gani an ɗauko fasaje. So da yawa in mutum na abun na cikin ran mutum yana ganin sa, abu ne kuma daga shedan. Shedan yana sawwara mutum wasu abai, musamman ma irin abu ne zaman tun tsoro. Ai shi da an biyo ka gina ba ta da iyaka, ga mutum bai da kai, da duka wa'annan daga shedan ne, Allah ya kare mu. To shi annawmul khafif shine wanda mutum ya san mai wucewa da zawwa, to wannan baya bata arwallah. Wathaqil shi kuma barci mai yauni, huwa alladhi la yash'uru sahibuhu bidhalik, shine wanda mai yin wannan barcin bai gane waye ya tafi waye ya zo, bai ganewa. Sai ai je na zo gida, na zo kanka ma na kira sunan ta kai, ai ban sani ba. To wannan barcin yana kare arwallah. Mala ce wa yahrumu al muhdath salati, sallata haranta da wanda yake da hadasi, mana wanda mazi ya zo ma, ko wanda ya iska, ko wanda ya bawali, wanda da ya hadasi sallata haranta kansa sai in yayi tsarki yayi arwallah. Wa tawaf, haka ma idan mutun yayi hadasi, hadasi kashi biyu ne, akwai alhadasul asghar, akwai alhadasu al-akbar. Hadasul asghar shine iska da bawali da mazi, wannan hadasul asghar ne. Alhadasul akbar kuma shine fitowar mani da jinin haila da jinin biki. To idan mutun yayi hadasi to bai halatta gare shi yayi sallah, sallah ta haramta akan sa sai in yayi tsarki. Idan mutun yana cikin hadasi to ba zai tawafi ba, ya kewaye ɗakin Allah ba zai yi ba. Shi yasa mata suka je aikin haji, in mutum na cikin jinin biki, jinin haila, ba ta yin tawafi. Za ta je ta yi sa'ayu baina safa wal marwa, za ta je ta yi jifa, za ta je ta yi hau Arfa, za ta je Muzdalifa, aje Mina da ita, aje mash'arul haram, za ta kai ziyarat, amma ba ta yin tawafi, babu tawafi. Ko kun bace karatu? Masha Allah. Malace wasu sujudu tilawa, da sujuda ta cikin karatun Qur'ani. Idan mutum na karanta Qur'ani, to in kana cikin hadasi ba za ka yi ba. Wa sujudu sahwi, da sujuda ta maramkanuwa, kai ne kana sallah sai ka manta wani abu, to kuma sai ka tuna da shi, lokacin da ka tuna shi kai baka cikin arwalla, kai hadasi, to wannan sujudar kai ta ya haranta akan kai ta sai in kai arwalla sannan ka rama wannan sujudar. Malace wa masul mushafi, haka ma bai halitta mutun ya shafi alqur'ani ne girma, domin Allah ya ce la yamassuhu illa almutahharun, ba wanda ke taba alqur'ani sai masu tsarki. Kuskure ne mutun ya tabi alqur'ani baya cikin haramun ne, inji wasu malamai. Biyadihi, mutun ya tabi alqur'ani da hannunsa, au bi'udin, ko kuma da sanda, ka sa wata sanda ka dan tabo qur'ani, ko wani ice ko wani abu ka tabo shi haka, bai halitta in dai kai baka da tsarki. Yanzu misali a ce wannan qur'ani ne, wannan kuma albig ne ko, to in baka da tsarki bai ma halitta ko haka kai ma alqur'ani, ko haka ka tabe shi da sanda, ko haka bai hidima. Kun banci karatu? Mafhum? Masha Allah. Wala bi'udin ko malace wa hamlu hukum, bai halitta ka ɗauko shi cikin gidan shi, a sa cikin gida ka ɗauko shi bi kharitatin, ta hanyar abin nan, abin da ya shafi kharita, shine takardarsa ko kuma jakarsa. Mun mace karatun, mutun ya ɗauko sa ko kuma ya au illaqahu, ko kuma mutun ya rataye qur'ani, mutun ya ɗauko qur'anin takardun ko kuma gidan da kansa bai halitta ba, ko kuma mutun ya rataya shi alqur'ani mai girma. Ina fatan ku fahimta. Sai ce wai yuzul masul lawhi lil muta'allim wal muta'allim lil muallim wal muta'allim. Amma ya halitta wa malamin da yake karatu, dalibin karatu, ya shafi allan da aka rubuta alqur'ani mai girma ko da bai da arwallah. Kun ga wannan falla ce ta ɗaliban ilimi da malamai. Su malamai masu koyar da mutane alqur'ani da ɗalibai masu karatun haddar allo, ko da mutum bai da arwalla, mala ya ce ya halitta, ya dace ya shafi alqur'anin ba ne ala ghairi wudu'in, ba tare da arwalla ba. Amma wanda ba malami ba ko dalibin ilimi, to bai halitta gare shi ya taɓa shi bai da arwalla, ko da Allah ne ma inda a rubuta alqur'ani a cikin sa. Ba da cewa masul juz'i lil muta'allimi walau kana balighan, da kuma taba juz'i guda ga wanda yake neman karatu ko da ya balaga, shi ma ba laifi. Juz'i izibi 1, izibi 10, izibi 16, duka wannan zaka iya tabawa ko da baka da arwallah. A matsayinka da dalibin ilimi kana ba da karatu, ko mace tana ba da karatu tana hadda, sai a ce dan tana jini shikenan ba za ta je makaranta ba, za ta ci, amma ba za ta ɗauki Qur'ani kamil ba baki ɗaya, cikakken Qur'ani complete ba zai yi ba. Malace wa yukrahu lis-sibyani, an kyamata wa yara masul mushafil jami'i lil-Qur'ani min ghairi wudu. Yara su shafi al-Qur'ani, su shafi al-Qur'ani wanda ya haɗe Qur'ani kamil complete cikakken izibi 60, to an kyamaci ƙaramin yaro ma ya taba bai da arwalla. Karamin yaro ma ba a yarda bai taba in baya da arwalla. Wannan iya abin da aka haranta ne kenan ko? So mu je fasli na gaba. Malace faslun, afwan, wa hamluhu bi kharita. Kharita muka ce nan abun nan ne, tsummarsa, tsumman da ake rubuta wasu ayi lokacin da ana rubuta Qur'ani saman takardu da makamantan wasu ababe ko, to irin wannan duka bai halitta ka tafi sa, ko kuma gidan da ake sa Qur'ani shi kansa bai halitta ka bige su baka da Allah. Malace faslun wa mujibatul ghusl arba'atun, ababen da ke sa wanka na janaba guda huɗu ne. Abin da ke sa mutun yayi wankan janaba inji malai ce guda nawa ne? Guda huɗu. Wankan janaba shine wankan da ake yi dan samun, dan ya halitta maka abin da ya haranta maka. Malai ce na fari inqita'u damil haij, yankewar jinin haila. Idan mace ta yi jini kwana 3, kwana 5, kwana 7, kwana 10, kusa har akwai masu kwana 10 ko? To in ta yi jini a wannan kwanakin sai ya doke mata ta yi tsarki, to za ta je ta yi wanka ne. Sannan kuma wannan wankan daga lokacin da ta yi shi lokacin ne duk abin da aka haranta mata zai halitta gare ta. Idan mace ta yi jinin haila sai jini ya doke mata amma ba ta yi wanka ba, shin ya halitta mijinta ya zo mata? Ta yi tsarki, jinin ya doke amma ba ta yi wanka ba, ya halitta mijinta ya yi kwanciya da ita? Masu ce bai halitta ba, sai ta yi, saboda shi wankan shi ne ke halitta ababen. Hukumar karatun ko? To idan jinin haila, shi jinin haila jini da wanda Allah ya rubuta wa mata diyan annabi Adam su dinga yin shi a kowane wata. Sannan kuma idan ana jinin haila ba a sallah kuma ba a yin azumi. Sai dai idan cikin watan Ramadana ne jinin ya zo miki, idan kika da jinin sai kin ramka azumi, amma ita sallah ba a ramkwanta. Har yanzu akwai yaran da ba su fahimci karatu ba. Malam Jamilu, uwaye masu diya mata akwai sauran aiki gare su. Ba wuce kwana uku ba wani kira ne, ina jin ko amarya ce gare sa ko wace ce, yana tambaya wai mace idan ta yi jini ta ida sai ta rama sallah? To ba dai a shari'ar musulunci ba. Azumi kan ana ramkawa, amma sallar ba a ramawa. Ya gabata uwaye ma za su dinga zama da diyansu suna tamba, saboda shi uba namiji ba zai iya ba ko akwai kunya cikin abun. Amma ita uwa mace za ta tana iya ta nuna wa diyarta ga yadda ake yin tsarkin da sauran ababen, domin rashin tsaftace kai ta wannan hanyar yana da cikin abun da ke haddasa rashin lafiyoyi da yawa. Allah ya sauke. Kaga wasu matan ma kasala ya musu yawa, wata ba ta rabuwa da ciyin mara, matsalar jinin ne ba ta tsarkake kanta da kyawu, watan kuma ciyan kai, watan gashi nan a rasa me yake damunta. Allah ya sauke.
Allah ya kare mu. Wadan min nifas, haka idan jinin biki, idan mace ta haihu, to akwai jini da yake zawa bayan haihuwa. Wannan jinin yana alal aqall yana yin kwana, wasu yana musu kwana 40. To duka wannan kwana 40 ba za ta yi sallah ba. In ya zo tsawon ba za ta yi sallah ba. Amma azumi kan sai ta rama, amma sallah ba za ta yi ba. Ko ba ci karatu ba a ramkon sallah. Malaci wal maut, da kuma mutuwa. To wace mutuwa? Idan mutun ya mutu ai masa wankan shine yake wajibi, ko kuma in kai magawa wanka kai wankan shine wajibi? Idan mutun ya magawa wanka shi ma sai ya wankan janaba. Eh, ita gawan karan kanta ai mata wankan sunna ce, ba wajibi ba ne. Kun bace karatu? Daga in kai magawa wanka kai ma sai kai wanka. Wal janabatu, da kuma janaba. Mala ce wahiya naw'an, janaba kashi biyu ce. Khurujul mani al muqaran lil ladhati al mu'tadati min ar-rajuli aw al mar'ati min nawmin aw yaqdatin bi fathi al qaf didd an-nawm. Mala ce fitowar mani wanda ake gwamaya shi, kasan gwamayawa, cakudawa, wanda ake hada sa, ake muqaranarsa, compare da turanci shine muqarana, shine ake cewa gwamayawa da Hausa. Wanda aka a zakar da Hausa tana buƙatar karatu ko? Eh, ba san gwamaya ba? Me to ya kuke cewa? Cakudawa. Garwayawa. Akwai cakudawa kuma akwai gwamayawa. Eh, miye compare? A compare, a separe shine bambantawa. Amma compare da Hausa gwamayawa ne, hadawa, a hada abu da abu a daidaita su. Ai shine ko? Masha Allah. Al-muqaran lil ladhat, wanda aka hada shi aka gwamaya shi da jin daɗi, al-mu'tada, wanda yake sananne na al'ada, min ar-rajuli wal aw al-mar'a. Wannan mani ya fito ne daga namiji ko daga mace. In har lokacin da maniyin ya fita ya ji daɗi, to wannan fitar maniyin yana sanya mutum dole sai yayi wanka. Kuma ba a dibin cewa a kwana ne ko a farke, mutum yana barci ne maniyin ya fito masa, to sai yayi wanka, namiji ne ko mace. Eh, namiji ne ko mace, sai ai mun karanta hadisi satin nan na ƙarshe ko a cikin Umdatul Ahkam, hadisin Maimuna ne ko wace ce? Ba hadisin ba Maimuna da bace. Ummu Salma tace a kushin akwai inna Allaha la yastahi min alhaq, Allah baya jin kunyar gayin gaskiya. Shin wai idan mace ta yi mafalki irin yadda namiji ke mafalkin yana saduwa da mace, sai mace ta yi mafalkin ana saduwa da ta, in ta tashi za ta yi wanka? Sai manzo Allah ce mata na'am idza ra'atil ma'a, eh, amma da sharadi in har ta ga ruwa gabanta. Mun mace karatu? Masha Allah. To da haka idan mutun yayi mafalki ko a falke ne, to wannan zai abin nan zai yi wanka diddin kuma bayan barci. Wa qad tajibu al-ghusl li khurujihi min ghairi muqaranati al-ladhati. Ana iya wankan yana wajuba akan mutun ta hanyar fitowar mani, amma ba tare da ya ji daɗin ba. Lokacin da mani ya fito shi bai ji daɗi ba. Ta yaya? Misali malaka mislu an yujami'a fayaltadha wa lam yunzil. Misalin mutun yayi jima'i da mace, yayi kwanciyar aure da mace, sai ya ji daɗi, amma kuma har ya ida ba zai kawo ruwa ba, ba zai inzali ba. To sai bayan ya ida kuma summa yakhruju minhu almani, sai ruwan ya fito masa qabla an yaghtasil, kafin yayi wanka. Kaga lokacin da ruwan suka fito ba wani daɗi da yayi shi, ko kun fahimta? To a wannan lokacin kuma dole sai yayi wanka. Sai ma da ce wa mughibu hashfatul balik, da kuma boyuwar kan azzakarin baligi.
Malaka wa hiya ra'su zakari aw mughibuha mithluha mimma qatu'iha fi farjin. Azakarin namiji shiga cikin farjin mace, koda ko bai yi inzali ba, ko bai ma yi jima'i ba, ya sa ya fido, to tunda wannan kan ya shiga, to wanka ya wajiba kansa. Mun fahimta? Fi farjin adami aw ghairihi, a farjin dan adam ne ko kuma wani dan adam. Ashe da masu yin kazammai kusa akwai wasu mutane shashashu, sakarkaru, wawaye, mara lafiya da suke zo ma dabbobi. Haka ne? Akwai masu zina da dabbobi. Ku fahimta ba? Akwai ko babu? Akwai mutanen da suke amfani da suke saduwa da dabba. Kai kaje duk matan da ke ƙasar ga la haula wala quwwata, ga sunan kamar su ci kansu. Masha Allah. Ba ga ba ne. Sai Allah, duk matan da ke da kai ko mutun ya rasa abin da zai zama sai dabba. Ai kaga wanda ya huta damsul bas, wanda ya kamata a gashi likitan mahaukata. Tsakani da Allah, na dabi'a ta dan annabi Adam bata ba da wannan ba ko? Dabi'a ta dan annabi Adam bata bayarwa da wannan ba. Amma saboda neman wata biyan wata buƙata, wani ko ya zo majaka, wani kariya, kariya, subhanallah, wani tinkiya, eh, wani saniya, wani godiya, musibar ta yi yawa. Allah ya sauke, Allah ya sauke, Allah ya sauke. To shi kansa sai yayi wankan janaba, duk da hukuncinsa a musulunci kisa ne. Duk wanda ya zo ma dabba a shari'ar musulunci kawai kashe shi ake yi. Kamar wanda yake zo ma dan annabi, wanda ya zo ma mutum, wanda ya luwadi ne, shi ma hukuncin sa kisa ne. Me zo ma namiji, hukuncin sa menene? Kisa. Kawai a kashe sa, shi da hukuncin. To wa zai kashe sa? Ai nan ne alamar wannan toro ga su yake. Yanzu a duniya da muke rayuwa, wanda ya kamata su kashe su ga suna cikin wannan harkar, ana cikin wannan rezon. Ko kun fahimta? Allah ya sauke. Muna fata wa Allah ya shirye mu da su baki ɗaya. Wannan musiba ce, musiba ce, musiba ce. Malike cewa aw zakarin aw zakarin, ko kuma unsa aw zakar, namiji ne ko mace, namiji ne ko mace. Mace ta zo madabba kusa akwai matan da suke karne suke amfani da su. Nan garin an taba samun na mace ko wace shekara ce, ba wace shekara ba, shekara 5 dai, ba sa kai 5 zuwa 3 bi haka. An samu wasu cikin ɗan China, ɗan daba, mata ɗan daba da abin ne yayi amfani da su biri. Ba ku ji wannan labarin ba? Nan garin akai wannan, nan garin an yi shigo ban manta. Kaga irin wannan a musulunci kawai hukunci sun kawai tura su lahira ake, saboda annoba ce wannan annoba. Wallahi azim, ire-iren wa'annan suke jawo na hushin Allah subhanahu wataala. Shi yasa ya kamata ga malamai da ɗaliban ilimi a koda sha dinga jayo hankalin mutane, a dinga mutane za su fahimci addinin nan, a dinga nuna musu farkin Allah subhanahu wataala. Wai ko kun san yanzu karuwa da ƙungiya gare su, sandika gare su? Eh, karuwa na da sandika. Kuma tsarin kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya ba da damar yin haka. Amma ai idan ana sara a dinga dubin a suna da kariya, suna da kariya. Abun akwai da ake yin sa, ai kowa ya san abun da ke faruwa. Kawai dai jira ake, yana jira sai an jira kawai Allah ya shi muna ruwan wuta daga sama, ba san me suke jira ba. Ya kamata jagorin mu su ji tsoron Allah, su dinga ɗaukan matakai akan wannan. Malace wa in lam yanzil, koda ko da mutun yayi amfani dabbar bai inzal bai karuwa ba, to sai yayi wanka. Wa tamna'u aljanabatu mawani alhadath alasghar, hayyun aw mayyit. Wannan abun rayaye ne ko matacce ne, dabbar da mutun yayi amfani da ita, Raye take ko a mace take, to wannan sai yayi wanka, sannan hukunci kisa ne a musulunci. Wa in lam yanzil, ko da bai yi inzali ba. Wa tamna'u aljanabatu, malace janaba tana hana mawani alhadath alasghar, duk abin da hadasi ƙarami yake hanawa. Hadasi ƙarami menene hadasi ƙarami? Shine mutun ya iska ko ya bawli ko ya kashi ko, shine hadasi ƙarami. Ma'a ziyadati tahrim qira'ati alquran, tare da ƙarin harancin karatun alqur'ani. Idan mutum yana da janaba to haramun ne, inji malam ya ce, karanta alqur'ani mai girma illa ayatan, sai aya ɗaya, wa nahwiha, da makamancin ayar abin da ba su ba sa da yawa, ala wajhi ta'awuz, akan hanya ta neman tsarin Allah ya tsare ka. Kusa kullun ina faɗa ko jiya ma na faɗa, nace kada mutun ya zauna bai neman kariya wa kansa. Lokacin da da'awar izala ta shigo, aka da cewa mutane daura layu da guru da ƙaho da duka haramun ne ko haka ne? To sai a nuna musu menene yake halal, shi da karanta ayatul kursi, karanta qul huwallahu guda uku, falaki guda uku, ikhlas guda uku. Wannan in ka karanta Allah zai baka kariya, baka buƙatar kariya kowane dan annabi Adam a duniya. Kun ba karatu? Allah ya kare mu baki ɗaya. Mallai ce war ruqa, ko kuma mutun ta hanyar magani, ta hanyar karatu dan ne dan neman samun lahiya. Wal istidlal, ko kuma mutun ne ke cikin janaba sai ana gardama, sai zai karanto aya sau da kafa hujja da ita, shine istidlal, kafa hujja da wannan ayar, to ba laihi. Mala ce wa dukhulul masjid, shiga masallaci ma bai kamata da wanda yake cikin janaba ya shiga masallaci. Wal muqsi fihi, ko ya zauna a cikin masallacin. Sai mala ce wal ghuslu min al janabati mustamilun ala fara'id wa sunan. Wankan janaba ya tattara farillai da sunnoni, wa fadail da kuma mustahabbai. Wankan janaba akwai farillai, akwai mustahabbai, akwai sunnoni tare da shi. Wajibi ne kuma kowa ya san wannan, ku riƙe da kyau. Malai ce fa amma faraiduhu fa khamsatun. Farillan wankan janaba guda biyar ne. Farillan wankan janaba guda nawa ne? Guda biyar. Malai ce na farin ni niyyatu raf'il hadath al akbar, mutun yayin niyyar doke hadasi bai girma, shine janaba, kai niyyar gusar da janabar nan, wannan wajibi ne, farilla ne. Ta'mimu zahir aljasad bil ma'i, mutun ya game jiki gaba ɗaya da ruwa. Ka game jikinka, ka tada jikinka gaba ɗaya ko ina da ruwa, wannan shi ma wajibi ne. Addal ku cuccuda ka cuccuda ka goga jikinka, shi ma menene? Wajibi ne. Wa takhlilu sha'ri, da kuma tsatsefe gashi, mutun ya murkuza gashinsa, shi ma wannan wajibi ne. Wal muwalat, da kuma abin da ya shafi al muwalat, gaggautawa, mutun ya gaggauta yayi sauri ya ida, wannan wajibi ne. Guda nawa kenan? Niyya, game jiki da ruwa, cuccudawa, cakuɗa gashin kai, sannan kuma mutun ya mi yayi gaugawa ya ida wankan janaba. Duk wanda ke wankan janaba bai san wa'annan ba, to akwai matsala cikin wankan sa, sai jama'a. Eh, mun bace karatun ko? Malai cewa amma sunanuhu fa arba'atun, sunna wankan janaba guda huɗu ne. Farilla guda biyar, sunna guda nawa? Malai albada'u bi ghasli al-yadayn qabla idkhalihima fil ina'i, mutun ya soma wanke hannayensa gabanin ya sanya cikin bucket kin da yake wanka da shi. Dai kenan. Wa masu simakhil uznaini, shafa ma fatun kunne, shi ma sunna ne. Wal madmadatu, da kwarkwara baki, mutun ya sa ruwa ya kwarkwara bakinsa. Wal istinshaqu, da hatikewa. Guda huɗu kenan. Na farin fara wanke hannaye, na biyu shafa ma fatun kunne, kwarkwara baki da shaƙa ma hanci. Wayannan farilla sunnoni ne a cikin. Sai mustahabbai. Wa amma fadailuhu fa sab'atu, amma mustahabbai ma ce guda bakwai ne. Ai yanzu wankan janaban nan fa akwai ba su iya shi ba kai. Kusan da haka nan wallahi alazim akwai wanda ai yanzu su iya shi ba. Na taɓa ba ku labari ko mala abba, wani gari da muka je wajen wa'azi cikin nan jihar bangayen garin, har yanzu ina ganin garin a idanuna. Muka je wajen wa'azi da aka ida, wata mace take tambaya, tace wai mala, ai wai sun ji wani malami ya ce wai in mutun yayi kwanciyar aure da mata ce sai yayi wankan janaba. Shi wankan janaba ba sai ai zina ake yin shi ba.
Ya akwai wanda ma ba su yin shi, wallahi lazim akwai wanda ba su yin shi. Kuma yanzu ɗan mata jiya ba sai da ake yi ba kai. Sai ɗan kare uba iya makeup. Eh? Ba su zo makaranta ba ko? Akwai ne ƙoƙarin sarfi, shi wannan ilimin sarfi Allah ya ba su shi. Ilimin sarfi da ilimin makeup da ilimin yin uniform da ilimin zuwa biki. Wannan kan mata su sun samu lambar, ya kamata Bazoum ya ba su lambar yabo cikin wannan ɓangaren, sun kware ana. Amma dai addini ka sai a hankali, Allah ya sauke. Allah ya sauke. To na farin mustahabbai at-tasmiyatu, yin basmala. To zaka ce bismillah kowa ya jiya a cikin zuciya zaka, saboda ba a kiran sunan Allah a makewayi. Wal baru bi ghasli ma ala badnihi min al-adha, sannan kuma mutun ya fara wanke abin da yake a jikinsa na kazanta, inda maniyin ya taba ko jinin ya taba, sai ki fara wanke wannan hurin, ko kuma ka fara wanke wannan hurin. Thumma alwudu, sannan mutun yayi irin arwallar da yake sallah kamilatan cikakka, marratan so ɗaya, wanki guda guda zaka ka wanke hannu, ai ka kokura baki, shaka mahanci, wanke huska, wanke hannu, duka so guda guda zaka yi. Mala ce wayanwi bihi raf'a aljanabata an tilkal a'da, zai kudurta cewa zai guda kazanta ne akan wannan abun, akan wayannan gabobin. Thumma ifadatul ma'i ala ra'sihi thalatha, sannan mutun ya dibo ruwa ya kwalgo ruwa ya zuba saman kansa su uku, wannan mustahabbi ne. Thumma ifadatul ma'i ala shaqqihi al-ayman, sannan mutun ya zuba ruwa ɓangaren sa na dama qabla al-aysar, gabanin ya wanke hagu. Wal bada'u bil a'la, kuma mutun ya faro da sama qabla al-asafil, gabanin ya zo ƙasa. Wa taqlilul ma'i, kuma in zaka yi wanka kai amfani da ruwa ɗan kaɗan ne, ma ihkamil ghasl, tare da ƙwarewa yin wankan yadda ya kamata. Bi ƙasar alhamdata ay itiqaniha, ma'ana mutun yayi merite kin yadda ake yin wanka, kuma yi shi bisa ilimi. Allah subhanahu wataala ya datar da mu, ya amfani da mu cikin abin da muka karanta. Nan ya kamata mu kwana. Abin da mun ka faɗa ya zama to gaskiya, Allah shi ba mu lada, kuskure kuma Allah subhanahu wataala watan ya yahe muna. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Muna addu'a wa ƴan uwanmu wayanda za su shiga jarabawa ta baccalaureate session 2023 a gobe. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da sunayensa al-hayyu al-qayyum, Allah ka san su kuma ka san niyya da buƙatar kowa, Allah ka shige musu gaba cikin al'amarin su. Kandida ni har na daina diban salula ma saboda message kin ne sun yi yawa na barin addu'a, na barin addu'a. To Allah ka san su, wanda suka turo da wanda ba su turo ba, Allah duka ka san su, kuma ka san abin da suke da buƙata, kuma Allah kai ke bayarwa ba president da jiri ba. Allah ka ba su, Allah ka ba su, kuma ka sanya albarka a cikin abin da ka ba su. Wanda Allah ka kaddarta ba za ka ba su ba, kuma Allah ka sanya haƙuri a cikin zukatansu baki ɗaya. Allah ka sanya mu wanye da wannan duniyar lafiya. Ɗan birede suke dirar resulta, Allah ya sa mu ji alkhairi, Allah ya sa mu ji alkhairi, Allah ya datar da mu. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.